Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. A shirinmu na yau za mu kawo muku hanyoyi da mutum zai bi domin ya rage tumbi. Mafi yawan lokuta mutane suna turo mana tambayoyi akan suna fama da matsalar tumbi, yaya za su bi domin magance wannan matsala ta rage wannan tumbi. Wannan shi ya sa muka ga cewa ya dace mu kawo muku bidiyo akan wannan matsala. Kafin mu fara, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka saka su. Sannan kuma ka daure ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin amfana da wannan hanya da za mu kawo muku. Domin na tabbata ko da kai baka da tumbi, tabbas ka san wanda yake da shi, kuma za ka iya taimaka mai ta hanyar sanar da shi a yayin da ka ta hanyar sanar da shi daga abin da ka ƙaru a wannan bidiyo. Mun gode. Kafin mu fara kawo muku hanyoyin da za ku magance tumbi, ya kamata al'umma su san meye yake kawo shi wannan tumbi ɗin. Saboda mafi yawancin lokuta idan ka san abin da yake kawo matsala, to sanin abin da zai magance shi bai cika ba da wahala ba. Abubuwan da suke kawo matsalar tumbi suna da ɗan yawa, waɗanda sun haɗa da rashin samun ingantaccen abinci ko kuma rashin samun abinci mai gina jiki. A mafi yawancin lokuta mutane da dama saboda dalilai kala-kala na rayuwa ba sa samun abinci mai gina jiki. Rashin hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wannan matsala ta tumbi. Abu na biyu, akwai rashin motsa jiki. Al'umma da dama, musamman wannan al'umma tamu ta Hausawa, ba mu fiye ɗaukan motsa jiki a cikin abubuwa masu muhimmanci ba, saboda za ka ga yawanci mutane sun fi son su zauna a guri ɗaya a majalisa ana hira, ba su fiye son abubuwa na motsa jiki ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilai da suke kawo wannan matsala ta tumbi. Abu na uku, akwai damuwa. Damuwa, wani zai ce to ya aka yi damuwa take kawo matsalar tumbi? Meye alaƙar damuwa da tumbi? To alaƙar damuwa da tumbi shine kamar yadda dai muka sani cewa ita damuwa za ta iya faruwa a dalilin abubuwa da dama. Misali, a gurin aiki, aiki ya yi yawa, mutum zai iya shiga damuwa a dalilin soyayya, a dalilin wasu matsaloli na rayuwa da dai sauransu. A yayin da mutum yake cikin damuwa, jikin shi yana sakin wani sinadari, wanda wannan sinadarin yake ƙara ƙiba ta hanyar ajiye kitse, ta hanyar tara kitse a jikin mutum, wanda wannan shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taruwa a cikin tumbi su haddasa wannan matsala ta tumbi. Abu na huɗu, akwai matsala ta rashin samun isasshen bacci, wanda bincike ya nuna cewa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawo matsalar ƙiba da tumbi. Abu na biyar, akwai shan taba. Na shida, akwai shan giya. Duk da na san al'umma ta Hausawa ba a fiye shan giya ba, amma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke kawo matsalar tumbi. Abu na ƙarshe, akwai matsala ta gado, ko in ce akwai gado. Yanda wannan yake shine, za ka ga cewa akwai mutane waɗanda ‘'yan gidansu masu ƙiba ne, saboda haka shi ma za ka ga ya taso yana ƙiba. Ma'ana ya gaji ƙiba a gurin iyayen shi ko kakannin shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan matsala ta tumbi.